Ta jama'a masu kallo da sauraron tashar Sogiji TV da ke YouTube, Assalamu alaikum. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na nishadi. Kamar yadda kuka sani, shirin nishadi shiri ne wanda muka kirkira domin zantawa da 'yan wasan Hausa da kuma wasu daga cikin mawakan zamani. To a yau shirin namu na nishadi ya samu cafko wata ɗaya daga cikin sababbin jarumai wanda ta shahara a harkan waƙoƙin zamani da kuma fina-finan Hausa. Bari mu je ga jarumar tamu ku ji wace ce ita kuma da mai ta zo. Assalamu alaikum.
Amu alaikas salam.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Ya kuma harkoki?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To masha Allah. To tashin farko dai za mu so mu ji cikakken sunanki daga bakinki mai albarka.
Sunana Shamsiya Isa.
Masu kallo da saurari za su so su ji wace ce Shamsiya Isa?
Eh, Shamsiya Isa dai Bahaushiya ce. Tunda bana jin Hausa, kun ga na zama Bahaushiya. Mu 'yan garin Jos ne. Ainihin iyayena, mamana da babana, dukansu 'yan Jos ne. Sannan ni an haife ni a nan Kaduna.
Ok, a nan Kaduna aka haife ki.
Eh.
Masha Allah. Shekara nawa da haihuwanki, Shamsiya?
23.
Shekara 23. Masha Allahu. To Malama Shamsiya, ke kabilar Jarawa ce kuma an haife ki a cikin garin Kaduna. To yaya maganan karatu?
Eh to, mun ɗan taɓa karatu. Na yi primary school da secondary school a nan garin Kaduna. Sannan na yi nursing diploma certificate dan ce, na yi certificate a nursing a nan garin Kaduna. Sannan yanzu kuma ina neman kasu. Insha Allah ina so in je in ƙara karatu na a wajen.
To na san watakila masu kallo da saurari za su so su miki wannan tambayan. To yaya maganan aure?
Ai kowa ya san aure lokaci ne.
A'a, ai lokaci ne, amma tambayan da aka yi, ita Shamsiya an taɓa yin aure? Ko don wasu daga cikin jaruman zaka ga sun yi aure, sai an samu ko miji ya rasu ko an rabu, sai a shigo cikin industry.
A'a.
Wasu kuma ba su taɓa aure ba, wasu 'yan mata ne, wasu to mai kallo da saurari zai iya so ya ji Shamsiya ita wani ɓangaren.
Gaskiya ni ban taɓa aure ba.
Ba ki taɓa aure ba. Ki ce kina kasuwa kenan. Masha Allah. To wannan haka ake so. Malama Shamsiya, kin tsunduma a duniyar Kannywood, wato inda ake baje basira na wato mawaka da kuma wato fim da kika shiga. Bari mu ji yaya aka ki tsinci kanki a wannan harka na wato Kannywood?
Eh to, ni gaskiya na tashi da sha'awan fim ne gaskiya a rayuwata. Tun ina yarinya ina kallon fim su Sangaya ne, su Kara da Kiyashi, sai in ji dama a ce ni ce a fim ɗin nan. Ka gane? To irin ina jin sha'awan abun. A lokacin ma idan aka sa fim sai in ce ni ce Fati Muhammad, ka gane?
Okay.
Ba mutuwa tashi a lokacin da gaskiya ita ce ma a lokacin tauraruwa ta sosai, ina son ta.
Ita Fati Muhammad. Ce lokacin ana 'yan matasa kenan, ana tasowa.
Muna yara sosai ba kaɗan ba.
To mun ji labarin yadda aka yi kika fara kallo. Ke yanzu jaruma ce wacce kina da wasu waƙoƙin da kika yi. Ya kika tsunduma harka?
To gaskiya ni lokacin da na fara waƙa na tashi na gaya maka da ina son fim ne. To sai rana ɗaya ina Suleja, sai na ji ana hira da wata ana ce mata Ummi. To sai na kira waya a gidan rediyo ne.
A can Suleja kenan?
A can Suleja.
Okay.
Sai na Eh, jaruma ce a waƙa.
Ita Ummi jaruma ce ko? Masha Allah.
Jaruma ce a waƙa. Ana ji da ita dai a ta can wurin su. An kira ta, an yi fira da ita. Sai na ce dan Allah ina son nan manta, sai ta ce insha Allah idan har aka gama fira da ita za ta kira. Kuma ikon Allah ana gama fira da ita ta anshi namba na ta kira ni. Sai na ce mata insha Allah, na sa mata rana ina nan zuwa. To daga nan na sa mata rana ina nan zuwa, na zo na gaya mata gaskiya ina son in yi waƙa, ta ce za ki iya? Na ce mata insha Allahu zan iya. Ita ɗauke ni ta kai ni wani studio, Hafiz and Brothers. To daga nan dai na fara harkan waƙan dai.
A can Neja, a can Suleja kenan.
Niger State, Yes.
Okay.
Daga nan na fara amshi haka dai ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. To shine har na zo na fara nawa.
Za ki iya tuna waƙan da kika fara amshi a wancan lokacin?
Gaskiya haka zan tuna saboda ai shine farkon waƙa ta ko kuma kaga ya zama dole in tuna ta.
To kina ganin za ki iya ɗan rera amshin ga masu kallo da saurare?
Tunda shine waƙanki na farko da kika fara da amshi.
Eh, gaskiya. Shine. Wani ya zo ya yi waƙa ya ce, "Duniya budurwar wawa matattakala, sai ɗauka take tana ta ajewa matattakala." Waƙan da na fara amshi da shi kenan.
Ce wannan waƙa na matattakala ne. Masha Allah. To, bayan wancan amshin da kika yi, mafi yawa daga cikin mawaƙa sukan baje basiransu ne daidai lokacin da suka je aka koya musu waƙoƙi. Akwai wasu hukunce-hukunce da ke cikin duniyar waƙa wanda ke waje ba zai sani ba, amma kai da kake ciki za ka sani. Akwai su ɗango, ƙafiya da sauran wato ƙa'idoji na waƙa. Ta yaya aka ki koyi waɗannan ƙa'idojin duba da cewa ba wanda ya koya miki, da amshi kika fara?
Eh, gaskiya ko da ta kai ni wanda na samu a studiyon ta haɗa ni da shi, shi ya fara ce min kin san abu kaza? Na ce mishi a'a ban sani ba. To sai ya ɗan fara nuna min ga yanda za ki yi ɗango, ga yanda za ki yi ƙafiya, ga yanda za ki yi idan aka zo amshi da sauransu, ga yanda za ki bi kiɗa idan an zo. Gaskiya daga nan na fara.
Masha Allah.
Shi ne da gaskiya ya fara.
Shi ne malaminki kenan.
A lokacin gaskiya.
Masha Allah. To daga lokacin da kika fara wannan waƙar, za ki ɗauki kamar shekara nawa?
Gaskiya zan yi shekara 5 ko 6.
Za ki shekara 5 ko 6. Masha Allah. To a wannan shekara 5 ko 6, yanzu a matsayinki na jaruma wacce take waƙan kanta, yanzu ke wane ɓangare kika ɗauka? Duba da cewa mafi yawa daga cikin mawaƙan nan za ki gansu suna, wasu suna da ɗan, suna wato yin cool music, wasu rapping, wasu za ki gansu waƙan bege suke yi. Ga waƙoƙi nan daban daban daban. Ke wane ɓangaren kika ɗauka?
Gaskiya ni bana a cikin waƙoƙin da ka faɗa bana wai rapping saboda ban iya ba gaskiya. Kuma ban sa raina zan iya ba.
Eh, to ke wanne kike yi?
Ko wanne ka ce in maka zan iya ƙoƙari na. In dai ka zo da waƙanka ko ba nawa ba ne, zan yi iya ƙoƙari na in yi, amma gaskiya ba zan iya rapping ba.
Ba za ki iya rapping ba. Masha Allah.
Gaskiya.
To zuwa yanzu za ki iya samun waƙoƙi guda nawa wanda ke kika yi da kanki?
Gaskiya suna da yawa. Tunda duk waƙan da aka ce muryarka na ciki ka san kai ma kana ciki kenan. Gaskiya suna da yawa, amma dai wanda dai na yi nawa na kaina, wanda zan ce eh wannan waƙa ta ce ba muryar namiji ba ko ɗaya sai nawa, gaskiya ba su da wani yawa sosai.
Sun kai guda nawa?
Za su kai 6 zuwa 7.
Wanda ke kika ƙirƙire su?
Eh, da kaina.
Na'am. Kuma kin musu bidiyo?
A'a, ban taɓa bidiyo ba.
Ba ki yi bidiyo ba. Duk irin wannan waƙoƙin da kika yi ba bidiyo wanda kika yi?
Gaskiya ban taɓa yi ba.
Masha Allah. To a cikin waɗannan waƙoƙin naki, wacce ce bakandamiyarki?
Sadauki.
Shi waƙan Sadauki?
Eh.
To masu kallo da saurari za su ji kin rera musu waƙar Sadauki domin su san cewa eh lalle wannan Shamsiyyan da suke jinta ne.
Taka a hankali Sadauki, juyo a hankali Sadauki, kai na barko na zuciya Sadauki na rayuwa ta.
Shamsiyya, wannan sadaukin ko dai kin wato kin ma wani sadaukinki ne da ya mallaki zuciyanki?
Ba wani sadauki.
A'a Shamsiyya.
Ba wani sadauki gaskiya.
Kuma wannan ita ce bakandamiyarki.
Gaskiya ina son waƙan a dai yanzu.
Wacce ce ke bin waƙar Sadauki a cikin bakandamiyar waƙanki?
To sai wanda na yi wa masoya na.
Sai ki ɗan rera musu suma masoyan naki tunda dan su kike yi, kuma yanzu ga sama da mutum 1000 barkate suna tare da ke, sai ki ɗan rera musu.
Assalamu alaikum masoyan Shama. Na zo ku bani tidin dafawa. Assalamu alaikum masoyan Shama. Na zo ku bani tidin dafawa. Sabon kiɗa zani rawa. Na taho gare ku da sabon tsari. Da ku nake alfahari. Kyakkyawar zuciya gare ku. Gani da ɗan koko gaban ku. Na baku daga nan.
Lallai su ma masoyanki da ke suke alfahari. To a bayan wannan wato waƙoƙin da bakandamiyarki da kuma shi wannan da kika yi ma masoyanki, bari mu saki ɓangaren waƙa mu shiga harkan wato industry, wato harkan fim.
Haka ne. Okay.
Kin ce kina harkan fim. Bari masu kallo da saurare su ji daga bakinki game da harkan fim da ke yi.
Eh, gaskiya ina harkan fim amma ba sosai ba don na fi yin waƙa gaskiya.
Kin fi yin waƙa.
Eh.
To a fim wanne da wanne ne kika yi?
Na yi Masu Gudu Su Gudu da Ɗan Birni wanda yanzu aka mai da shi season.
Na'am. Na'am. Wani rawa kika taka a Masu Gudu Su Gudu?
Eh to, na fito guri ɗaya ne haka zuwa biyu. A Masu Gudu Su Gudu na fito a inda ake meeting da matan shugaban ƙasa.
Na'am.
A nan na fito in sha Allah.
To shi kuma Ɗan Birni fa?
Eh, Ɗan Birni na fito a ƙauye ne haka. Mu ne Fulanin garin, an zo mana vaccine a lokacin inda na fito.
Menene vaccine? Allura kenan?
Alluran da zan ce irin a ce alluran polio.
Na'am.
Ka san vaccine yana nufin abin da zai yi curing a ce virus haka.
Menene curing?
To a Hausance shine zai taimaka da kamuwa, rigakafi, kamuwa da wani cuta haka ko shan inna ko wani abu.
Na'am. Rigakafi kenan. Eh, eh. Kamuwa da eh. Na'am. To bari mu saki maganan shi wancan maganan vaccine da allura da sauransu. Yanzu muna tare da masu kallo da saurare, musamman masoyanki da ke bibiyanki. A matsayinki na jaruma, ina son ki rikiɗe mun ki zamanto jaruman kai tsaye, masu kallo da saurare su tabbatar cewa eh, tare da jaruma muke.
Ina ƙaunar ka, ina matuƙar son ka. A baya ka ce ba za ka rabu da ni ba, amma yanzu har kana cewa ko babu ni ko babu kai za ka iya rayuwa da ni, ba za ka iya rayuwa da ni ba. Amma da ka ce mutu ka raba tsakanina da kai, amma ba damuwa. Ka tafi, ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma in sha Allahu in ni da kai ne na rabu da kai har abada.
Perfect. Lallai wato jarumar tamu, na lura kin shahara ɓangaren soyayya ne. Ko?
To ai rayuwar mutane ma yanzu a soyayya take yawanci.
To bari yanzu ina son kuma ki koma ɓangaren masifa.
Kamar ni da kai ka ce za ka min kishiya. Wallahi, tallahi, in har kana son zaman lafiya a gidanka, babu maganan kishiya. In kuma ka ce za ka yi, is for your own. Dun wallahi maƙabarta ne a gurinta zuwa gidana. Wallahi, wallahi tallahi bana son kishiya. Ni fa ko sunan ki fa bana son in ji fa kana faɗa fa. Ni in ma zoliya na kake dan Allah da Annabi ka daina. Dan ni bana son kishiya. Ehe, dun ka gaya mun. Dan ni wallahi wallahi baka isa ka ce mun zaka kawo mun wata kishiya a gidana ba. Kana ji na ko baka ji na, ka yi shiru ka ƙyale ni. Wallahi tallahi sai dai a rasa ni, a rasa ka, da ita da kai kowa ya rasa. Idan na kashe ka shikenan magana ya ƙare.
Wato ke dai wannan ya nuna cewa kin faɗi abin da ke zuciyarki ne a wani ɓangaren, wato kin shahara ɓangaren soyayya, a wani ɓangaren kuma kin nuna dai ba kya son kishi. To Eh, wannan haka yake.
Ba macen da take son kishiya.
To duba da cewa mafi yawa daga cikin wato ma waɗanda suke harkar industry ɓangaren waƙa da fim, za ki ga suna dogaro da ubangida. Me ubangida? Akwai waɗanda suke wannan harkar a ƙarƙashin wani kamfani. Misali fim ɗinmu na films na kudu, za ki ga cewa akwai kamfanonin da suke ɗaukan nauyin wato su yi sign ɗin, su ɗauki su siye ɓangaren aikin mutum, sai dai ya je ya yi, su za su ɗauki nauyin shi na komai da komai. Ke a karan kanki kike yi ko dai akwai waɗanda suka ɗauki nauyin ki suka tallafa har kika kai ga inda kika?
Gaskiya in dai a fannin gaskiya ban da wanda yake tallafa mun.
Baki da wanda ke tallafa miki. Ke da kanki kike komai da komai?
Gaskiya.
Masha Allah. To a masu kallo da saurare za su ji menene dalilin da ya sa a duniyar industry musamman na mawaƙa da yawa suna ƙoƙarin su ga cewa wato sun yi bidiyo, amma ke ga ki jaruma amma ba bidiyon da kika yi na karan kanki.
In sha Allahu ina nan yin bidiyo, masoya na ku sa ido. Kuna nan ganin bidiyo na kwanan nan.
Bidiyo ko videos?
Videos da yawa.
Masha Allah. To yanzu idan masu kallo da saurare suka ji suna son su samu albums ɗinki na waƙoƙin da kika yi, ta ina wani ta yaya za su yi su samu domin su ji irin waƙoƙin da kika yi?
To, ina za su biyo ni a YouTube ɗina, YouTube channel ɗina. Sannan kuma ina amsa, gaskiya ina amsa mutane a ta Facebook da Instagram. Duk wanda yake kowane masoyi na, in dai zai yi dialing ɗin username ɗina ya tura mun friends request, ina marhaban da shi kuma zan amsa shi in mai magana yanda ya kamata.
Na da yawa ku jarumai wasu suna zargin ku da cewa kuna cewa a bi ku ta social media, amma idan aka biyo ku kuna wulaƙanta masoyanku. Me gaskiyar magana?
Kun san an ce wake ɗaya ke ɓata gari, kuma kowa ai da yanayin yanda yake rayuwar shi. To ni in sha Allahu ba za ku same ni da haka ba, kuma alƙawari na ɗaukan muku. Ko ba yanzu ba a ce maybe wasu za su ce maybe wannan tana faɗan haka ko ɗin bata zama wata ba ne ko? Maybe in ta zama wata ba za ta ma kula ka ba. To ni in sha Allahu ba zan yi haka ba. In sha Allahu kuma duk wanda ya bibiye ni zai ga haka ɗin in sha Allah.
Wane suna kike amfani da shi a waɗannan shafuka?
A Facebook ina using Shamsiya Isa.
Na'am.
Tam. A Instagram ɗina ma duka ɗaya ne. Real Shamsiya Isa nake using a Instagram.
Na'am, a Instagram.
Yes.
Masha Allah. To menene burin ki game da wannan harkar na industry da kike a rayuwa? Me kike son ki zama?
Gaskiya na ɗauke shi a matsayin sana'a ne kuma in faɗakar da 'yan uwana musulmai gabaki ɗaya da ko wanda ba musulmi ba ma. Yana da kyau idan ya ga abin da ka yi, ya ce ai wannan abin ya burge shi ko? To dai dukkanin mutanen Najeriya da ƙetare gabaki ɗaya, burina shine in faɗakar da su kuma su gane abin da nake yi.
Na'am. Daga lokacin da kika fara yin waƙoƙi, kin taɓa duba da cewa kin ce kina hawa waƙoƙin wasu kuma kina waƙoƙi da wasu. Kin fi yin stage waƙa wato waƙoƙin da ake a gidan biki ko ki shiga studio ne kawai ki rera, wanne kika fi a ciki?
Ina yi a wurin biki kuma ina shigan studio ina yi, ba wanda ba na yi. In sha Allahu.
Na'am. Masha. Wato kina nufin kina zuwa performing kenan idan ana biki da sauransu?
Eh, gaskiya biki ko suna ina waƙanta kuma ina zuwa performing. In dai mutum ya ban waƙan shi in sha Allahu zan zo mai performing.
Na'am. Akwai wasu jarumai har shahararrun mawaƙa da kika taɓa kicibus kika yi waƙa da su?
Gaskiya ban taɓa yi ba. Duka dai young artist ne kamar ni har yanzu.
Na'am. Da zai yiwu a ce waƙa ta haɗa ki da wani wato babban jarumi, wa kika fi son ki ga ki gashi kina waƙa a cikin jarumai mawaƙa yanzu?
Dukansu. Gaskiya duk wanda aka bani da shi zan yi ƙoƙarin in yi abin da ya kamata. Duka ina son su.
Na'am. Na'am. To bari mu koma ɓangaren fim. Duba da cewa akwai fina-finan da kika yi, kin taɓa yin fim da wani babban jarumi wanda hakan na sa ki ki ji daɗi?
Gaskiya ban taɓa fitowa a fim gani ba babban jarumi ba irin muka fito haka gaskiya ban taɓa yi ba. Amma dai a fim ɗin sometimes nakan ina cikin fim ɗin amma ka san scene scene ne.
Mm.
Gaskiya ban taɓa scene da babban jarumi ba gaskiya.
To da zai haɗa ki, wane jarumi kika fi son Wato harkar fim ya haɗa ki da shi?
Duka.
Na'am. Kowa da kowa?
Duka ina son su.
To wane ne gwaninki a cikinsu?
Ban da gwani ko ƙwaya ɗaya.
A farko kin ce gwaninki mace, kin riga kin faɗa Fati Muhammad.
Fati Muhammad Ada.
To a maza kuma fa?
Ada?
A'a, yanzu muke magana ai.
Yanzu duka ina son kowa.
Yanzu kowa, tun da ke ma yanzu jaruma ne kenan.
Yawwa, duka duk wanda aka haɗa ni da shi insha Allahu zan yi ƙoƙari in ba su abin da suke so.
Masha Allah. Masha Allah. To game da musamman masoyanki masu bibiyanki a shafukan nan da ke magana da ma wato waƙoƙin da yake yi da wannan harkar fim, me za ki iya faɗa musu da kuma albishirin da za ki ma masoyanki?
To masoya na, ina ba ku albishir, ku buɗe idanuwanku da kunnuwanku. Bidiyo na yana nan fitowa ba da daɗewa ba. Very soon insha Allahu.
Ɗaga murya.
Insha Allahu very soon za ku ga sabon bidiyo na. Kuma alƙawarin kuma in kuka gani za ku ji daɗi. Sannan duk wanda ya gani zai mun comment a shafukan sada zumunta na.
Na'am. To akwai wato abubuwan da a zuciyarki kina son faɗa wanda ban faɗe ki ba, ban tambaye ki ba?
A'a, ni ban da abin da zan ce gaskiya.
Ba ki da abin da za ki ce. Duk abin da za ki ce kin riga kin faɗa.
Na faɗa gaskiya, ba abin da zan ce.
Masha Allah.
Iyakaci in ce masoya na ina son ku, ina son ku, ina son ku fiye da yadda kuke so na.
Masha Allah. To yanzu wani irin abinci kika fi son ci a rayuwanki, ko in ce kike ci?
Ina son tuwon miyan kuka da ɗan wake. Yanzu ma kafin na fito sai na ci ɗan wake.
Na'am. Sai da kika ci ɗan wake.
Sai na ci ɗan wake kafin na fito.
Masha Allah. To yanayin gari, weather, wani irin yanayi kika fi so?
Gaskiya na fi son sanyi, ba na son zafi.
Kin fi son sanyi?
Gaskiya.
Masha Allah. To ɓangaren sutura kuma fa, wani irin sutura kika fi son sawa?
Ina son atamfa da doguwar riga.
Atamfa da Doguwar riga.
da doguwar riga.
Su kika fi so? Masha Allah. To masu kallo da saurari za su so su ji daga lokacin da kika fara harkar fim, ina da ina ne kika je wanda hakan yana wato faranta miki rai?
A dalilin harkar fim?
Eh.
Gaskiya na je gurare ba su da yawa.
Na'am.
In dai ta kan harkar fim ne. Na dai je Zaria, na je Kano. Sai nan garin Kaduna in ana aiki in je. Ban je wasu gurare da yawa ba gaskiya.
Da yake ke mai ƙoƙarin son ki tashi ce kiga kin zama wata kenan ko? Masha Allah. To da zai yiwu, wani irin miji kike son ki aura?
Miji? Mai hankali da sanin ya kamata, wanda zai san value ɗin 'yan uwana da ni karan kaina, mai mutunta kowa, wanda zai ban ilimi da 'ya'yana gabaki ɗaya.
Masha Allah. To amma idan kika samu ɗaya daga cikin 'yan mawaƙa ko 'yan fim, kina ganin za ki iya auren su?
Me zai hana? Zan aure su mana.
Sai a yi tuwo na mai na kenan.
Gaskiya.
To wannan haka yake. To duba da cewa gashi mun zo mun same ki kina cikin aiki, amma kin bar abin da yake domin mu zanta da ke. Kuma muna godiya da wannan wato dama da kika ba mu da wannan babban channel na wato Sogiji TV da ke YouTube muka samu zantawa da ke. Da fatan duk lokacin da muka samu irin wannan daman domin mu zanta da ke, za ki ba mu lokacin ki mu zanta da ke.
Insha Allahu.
Masha Allah. Masu kallo da saurare, masu iya magana kan ce laifin daɗi karewa. Kun ji yadda muka zanta da sabuwar jarumar tamu mai suna Shamsiya. Da fatan wannan zantawa tamu ta nishaɗantar da ku. Ku kuma abin da muke so daga gare ku shine ku ci gaba da subscribing in Sogiji TV, kuna mana sharing domin kawo muku shirye-shiryen kamar yadda kuke so. Ni ne naku Abdullahi Musa Sogiji nake cewa ku tara a wani shiri na gaba.